Aka fara ta, mun fara ne da yaro ɗaya. Yaro ɗaya shine ɗan gidan Alhaji Abubakar, shine Mus'ab. Kowa ya san Mus'ab, shine ɗalibinmu na farko. Daga nan aka biyo da Umar babba. Umar bai zo ko aka biyo da shi makaranta, haka ta haɓaka, ta haɓaka, Allah sanya mata albarka. Makaranta ta zama an cika ko ina. In ka kalla a unguwan nan, ko ina ɗalibai ne. Me sunan ku amma unguwar tamu ne? Yan bodin. Ko ina ɗaliban bodin, tun daga unguwar wannan zuwa waje mai nisa, har daga wasu unguwanni ma ana cewa makarantar yan bodin. To alhamdulillah, zama ne muka yi shi domin Allah, kuma idan kiyayya ce ma za a ce an yi ta domin Allah subhanahu wa ta'ala. To a takaitaccen shawara ta a gare ku, shi neman ilimi abu ne wanda ba a gama shi, abu ne ba shi da, wato ana ce masa baharul la sahila lahu, wani kogi ne wanda ba shi da gaba. In dai ka shiga neman ilimi kawai sai dai inda ƙarfin ka ya kare, har ka mutu baka ilimi baya isar ka. A lokacin da Annabi Musa yake jin ya kai wani matsayi na ilimi, in Allah ta'ala ya nuna masa, Allah sai nuna masa ai akwai wanda ya fi shi ilimi din ma. Shine Allah ya shiryar da shi zuwa ga mutumin da ake ce masa Khidir. Ya sha wahala sosai a wannan tafiyar da ya yi. Suratul Kahfi ta taƙaice mana abin da ya faru ga Annabi Musa da shi da bawan Allah Khidir. Kun ga ashe neman ilimi abu ne mai wahala, tunda abu ne wanda Annabi ya ce man salaka tariqan, kullum abin da nake karanta muku kenan a makaranta, man salaka tariqan yabtaghi ko yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Kowa ya haddace wannan hadisin. Duk wanda ya bi wani tafarki yana neman ilimi a cikin sa, to Allah zai sauƙaƙa masa hanyar shiga ina, hanyar zuwa aljanna. Akwai wanda a hanyar aljannan ko kuma a hanyar neman ilimin suka rasu, kamar su Abdulsalam, yayin shi bai zo ba, duk dai kun san abubuwan Alhaji ya rasu, Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa, tunda mutuwa ce akan neman ilimi. Wannan ba ma tantama, da ikon Allah muna mai kyakkyawan tsammanin ya dace da mutuwa insha Allah. Akwai wanda sai bayan an, akwai Ibrahim, shi ma ɗalibinmu ne na wajen su Alhaji Mika, shi ma bawan Allah, mutum yaro mai hankali ba na san ba wanda za a ce magana akan Ibrahim ya faɗi wata mummunar kalma a kan shi, ko shi Abdulsalam da ya riga mu gidan gaskiya. To kun ga alhamdulillah, shi ma mutuwa ce, duk da kowa ya tafi, aminansa da abokansa kowa sun tafi, amma shi ya ce ba zai iya ba sai ya dawo wajenmu. An kai shi makaranta ma kun ji labari a Yamai, nan ma ya ce ba zai iya ba, shi dai gurinmu zai dawo. Ashe dawowar da zai dawowa ce ma ta a yi sallama da juna. An yi abubuwa sosai na wannan alamomi da ya bar mana cewa sallama din za a yi. Kun ga shi ma mutuwa ce insha Allahu ta alkhairi. Sannan sai daga baya baya an dawo shi ma Muhammad ko shi ma bayan ina da kun ji labari yan wajen ku ne, ina a zaune ko ina ne, ko ba ku ji labarin rasuwarsa ba, shi ma ya rasu, duk da shi bayan an dawo ne, shi ma Allah ya karɓi shahadarsa, kuma Allah sa ya kyakkyawan mutuwa. To bayan Allah, ilimi dai a taƙaice ba a gama shi. Kar ku ɗauka kun je Kano kun gama neman ilimi kenan. Zuwan ku Kano kamar kun ɗan ɗaura ɗan bani, kai ne za ka hau sama sai ka taka ne faifai.